To fa, wata sabuwa yanzu yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu gagarumin nasara, inda ta kama wasu manya-manyan 'yan fashi da makami. Cikin wannan 'yan fashi da makami, kafin a kama su, inda rundunar 'yan sanda a lokacin sai da suka yi barin wuta tsakaninsu da wayannan 'yan fashin daji. Bayan an samu nasara an kashe wasu, sannan kuma aka samu nasarar kama wasu. Cikin wayanda aka kama kuma akwai Hassan da Usaini. To amma dai yanzu haka shi Usaini an kashe shi, Hassan din shine yake raye. Wayannan 'yan biyu sun haɗa kansu guri guda, inda suke jagorantar manya-manyan 'yan ta'adda, inda ake kai hare-hare a ƙauyukun jihar Kaduna, musamman yankin Birnin Gwari. Kowa ya san lalle a yankin Birnin Gwarin nan babu zaman lafiya matuƙa. Shekaru da dama, sama da shekaru 10, 'yan bindiga sun hana wannan yankin kwata-kwata mutane su sakat, domin daga zaran ka je gona a wannan yankin, ko da wani lokaci za a iya yin garkuwa da kai, ko kuma wani lokaci ana zaman lafiya, 'yan bindigan nan za su iya zuwa ƙungiya su bi gari gari, inda za su ce kowane gari sai ya haɗa musu kimanin kuɗi miliyan 2 can, miliyan 3. Haka za su ƙirga ƙauyuku da dama, ƙauye 20 ko zuwa 30, su ce sun bada sati 2 zuwa sati 3 lalle a haɗo wannan kuɗi. Idan kuma aka samu kuskure wannan kuɗi bai haɗu ba, to za su ce fa gaba ɗaya za su shigo su kawo hari wannan ƙauyukun, gaba ɗaya za su kashe su. To a wannan lokaci, wani lokaci mutane su haɗa wannan kuɗi su ba 'yan fashin daji, wani lokaci kuma waɗanda suka ga ba su iya bada wannan kuɗi ba, dole su tattare ina su ina su su bar wannan ƙauye. Abinda zai baka mamaki, irin wulaƙanci da 'yan bindiga suke yi ma mutane a Najeriya, kai sai ka ɗauka babu gwamnati, alhalin kuma akwai gwamnati wadda jama'a suka tsaya suka zaɓe ta. Kuma an zaɓe ta ne domin irin waɗannan abubuwan za su dinga tasowa, domin da dama a cikin mutanenmu akwai wawaye waɗanda suke wa masu hankali, amma irin na dabbobi, waɗanda kai da su ma kwanda dabbobi da irin waɗannan 'yan ta'adda. Domin ko dabba ba za ka ga kawai ta je ta kama ɗan uwanta ha kawai ta kashe shi ba, babu manufar komai. A'a, sai dai in za ta kashe domin ta ci abinci, da zaran kuma ta ci ta ƙoshi, lalle ba za ta kama wanda kashe ba. To amma su waɗannan mutanen, irin haukan da suke, haka kawai sai su ɗauko bindiga su kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili. Kai baka san su ba, baka taba ganin su ba, haka kurin ba tare da kuma kai musu laifin komai ba. Wasu wai suna neman kuɗi, alhali idan da neman kuɗin nan a banza ne kuma bai da wahalar samu, to da sun samu iyayensu da kakanninsu lalle sun tara wannan kuɗi. Abin da zai baka mamaki, duk irin wannan ta'addanci da yan bindiga suke su karɓi miliyan 10, miliyan 20, tun da nake yawo a faɗin Najeriya ban taɓa jin an nuna min wani gida wanda ya kai kimanin miliyan 100 ba, ko wata mota ta miliyan 100 wanda aka ce lalle wannan gida ne na ɗan bindiga wanda ya gina da kuɗin ta'addancin nan da yake yi, babu. Kuma ko da a ce ma ɗan bindiga ya gina irin wannan gida, to sai dai a ɓoye, wanda cewar ba a san cewar shi ɗan bindiga ba ne. Amma da zarar an ce ma yau an san cewar wannan gida na ɗan bindiga ne, to 'yan sanda da sojoji za su iya zuwa su rushe wannan gida ko kuma ƙwace shi kacokan a damƙa ma gwamnati. Mafi yawanci kuma in an kama ma gida irin wannan, ba ma cika barin shi aka yi ba, rushe shi aka yi. Kayan ciki ne aka ɗiba inda su za a yi amfani da su, a ɗauke su a yi amfani da su, tunda kayan ɗan ta'adda kaga bai da wani amfani, dama dukiyar al'umma ce. Kuma yau ko motoci wa'annan mutanen suka kwata na mutane ko kuma suka siya da kuɗin su, idan fa 'yan sanda sun kama su, gaba ɗaya irin wa'annan abubuwan akan ƙwace su ne a sai da su domin a mallaka ma gwamnati wannan kuɗi. Domin menene? Dama dukiyar mutane suka sata, ba dukiyar su ba ne ba. Amma yau idan ka tsaya kai haƙuri ka bi naira 10, naira 5 kana sana'anka, ko biliyan nawa zaka tara, gwamnati ba ta taɓa ƙwace maka ba. Kuma gwamnati za ta haɗa kai tare da kai ne, a tafi tare da kai, a tsaye tare da kai. Amma idan ka ce yau zalunci shi zaka sa a rayuwarka, ko da sana'a kake, to in Allah ya so ya da idan farkon ka ya kyau, to ƙarshen ka ba zai kyau ba. Domin za ga wasu yanzu za ga kasuwanci ne suke, suna sai da 5, 10, sun shan wahalar samu. Amma menene? Sai ga idan sun ɗauko ɗan ƙaramin mutum wanda bai da jari ko talaka, sai ka ga idan sun bashi sana'a ya zo ya a wurin su wanda za su ba su 1,000 ko 2,000, sai ga ya gama aikin, a ƙarshe ba su bashi ba. To wani sanadiyar haka sai ran shi ɓaci, shine zai haɗa lokaci kai da irin wannan 'yan ta'addan daji. Idan ya da hanya da su, wani lokaci sai a zo a sace mutum, ka rasa ya aka aka zo aka sace Alhaji wani. To wani lokaci kuma shi Alhaji wani nan shine ya jawo irin wannan ta'addanci. Domin menene? Duk wanda aka ce yau yayi aiki ƙarƙashin ka ko yana bin ka wasu kuɗi, ka danne mishi haƙƙinsa, to ba fa abin da ba zai iya aikata maka ba. Kamar yadda kai ka san zafin kanka, sannan ka san zafin iyalanka, to haka shi ma ya san zafin kanshi, sannan ya san zafin iyalansa. Kuma talauci ba hauka ba ne ba. Da haka duk wanda ka tabbatar cewa yau yana banka haƙƙi, to ko ƙoƙari ka biya shi haƙƙinsa. Ko da zuwa yayi maka zalunci irin wannan, har ga Allah an san cewa ba ya zalunce ka ba ne dan yana banka wani haƙƙinka. Amma da dama irin wannan tana faruwa, kaga mutum ya je aiki an hana shi haƙƙinsa, sanadiyar haka sai ya zo ƙirƙiro wannan garkuwa da mutane, ya zo cutar da al'umma kuma ya cutar da kansa. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla.
DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar da kuke gani, wannan wani syndicate ne na 'yan fashi da makami wanda suka addabi yankin Zaria da kuma yanki yankin na abin da ya danganci Giwa, ya danganci zo har nan cikin garin Kaduna, ya gangara zuwa Abuja. Wayannan bayan Allah da kuke gani, muna da tarihin su, mun daɗe muna neman su, mun shiga mun fita don mu tabbatar da cewa mun kama su. Sai yanzu Allah ya ba mu nasara wanda muka kama kusan group ɗin, wanda ba mu kama bai wuce mutum ɗaya ba, wanda shi ma a yanzu haka ina tabbatar muku nan da kwana 2 zan kira ku domin ku tabbatar da irin kama shi da nasarar kama shi da muka yi. A kamar da kuke gani, shi wannan, me sunanka?
Abubakar.
Abubakar, kusan duk ƙwayar da take yako a wannan yanki shi yake supplying nata. Baya ga nan, yana cikin wannan group da suke wannan fashi da makami wanda sun daɗe suna yi, kuma har Allah ya bamu nasara muka kama su. Wannan a shi ma ba karo na farko ba kenan da muka taɓa kama shi, wanda muka gurfanar da shi a gaban kuliya, kuma da ya fito mamadin ya bari sai ya ci gaba daga kanka. Bayan nan ya shahara wajen fashi da makami, a anshi kayan mutum, a saka mai wuka ko a yanka shi ko a wani abin ga ɗauki mota. Motocin da suka kwata daga Abuja da nan cikin gari, su kai su zuwa Sokoto, su kai su zuwa ina ne, wanda a yanzu haka jami'anmu na 'yan sanda suna can sun bazama a cikin wannan garuruwa da duk muka tuttura domin mu tabbatar da cewa mun kwato wa'annan motoci. Haka zalika wannan da kuke gani, Hassan. Hassan su biyu ne. Usaini shi kai ne Hassan ko shi ne wancan? Usaini shi cikin wani lokaci da suka je suna fashi da makami suka samu arangama da jami'anmu. Allah ya ba jami'anmu nasara a wannan cikin rugumtsuru, ana harbe-harbe, ana tashe-tashe, a harsashi ya samu yayan nashi, wanda a ƙarshe wannan sanadiyar shi ne sanadiyar mutuwar shi cikin lokacin da ake wannan fashin. Shi kuma ya gudu, wanda mun daɗe muna neman shi, kuma Allah ya ba mu nasara. Haka zalika wannan a cikin clique ɗin su yake, wanda kusan shi mun samu sharɓeɓiyar wuƙa ma a tattare da shi, wanda kusan da duk wannan abubuwan suke aiki. A ba za mu ɓata lokaci a kansu ba sosai domin syndicate ne. Za mu mene ne sunanka?
Abubakar.
Kana cikin wannan group ɗin na yan fashi da makami da muka kama da wannan?
Eh, ina ciki.
To gashi da ƙwaya da wane ne da sauransa fa a banda ma wancan ɓangare, tunda mun daɗe muna neman ka, amma gashi sai yanzu Allah ya ba mu nasara.
Okay sir.
Ya kake ji?
Eh to, na farko dai muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
A'a, ba wa'azi za ka ba da Allah. Kai mana bayanin yadda ka yi.
So ni dai wannan shine zuwa na na biyu a Zaria.
Na farko me ka je ka kai?
Eh, idan na saye ta daga Abuja sai in taho da ita Zaria.
Mota nawa kake siye?
A ina sayan kamar ta 60,000, 70,000 haka, sai in taho da ita Zaria.
Mece ce kake siye?
Ice ce.
Ice, ƙwaya ice.
Eh.
In ka zo da ita kakan saida ta nawa?
In na zo da ita sai in ƙuƙƙulla ta.
Ka sassaida ga mutanen Zaria?
Eh, mai
Domin kai mutum ainihin kaɗan Zaria ne?
A ni ɗan Katsina State ne.
To kuma shine sai ka zo Zaria ka lalata su. Me sunanka?
Na Umar Abubakar sir.
Umar Abubakar, gashi kai an kamo ka, kai ma kusan kai ne ma leader, second in command, tun da shi wancan second ɗin duk da kana kuna ta dragging kai da Hassan, wannan ya ce wannan shine oga, wannan ya ce shine oga. Me za ka ce gashi yau ga ka ga hannunmu?
Ya sa na yi kuskure ni role ɗin da nake playing a wannan shine in an san shiga an sa an na biyu kenan da aka je da ni.
In an shiga me? Da ɗan faɗi.
An shiga An ɗauki kayan mutane.
Eh, kamar me?
Kamar laptop da waya. To mota ne ni aka bani, amma ni ba da
Sauran kayan irin su laptop da waya kai ba kai ka fi kwarewa wajen harkar tuƙi domin ka tabbatar da cewa ka kau da motar daga inda take.
Eh, in kai mota.
Eh?
Yes sir.
To da ina da ina ka kai motocin?
Ya motar da na ɗauka, aka ɗauka aka bani, na kai ta Sokoto.
Ta biyu fa?
Sokoto sir.
Duk Sokoto kake kaiwa?
Yes sir.
Kamar yadda muke faɗi daga baya kenan.
Yes sir.
To kai da Hassan wane ne babba?
Ni yaro ne a gare shi saboda ni ban shiga cikin gida kuma ni direba ne.
To bindiga fa, bindigunku nawa?
Sir, ban taɓa aiki da bindiga.
Eh to kamar ai ko ba kai ba, ku bindigunku nawa?
Ban taɓa ganin su da bindiga ba, sai dai wuka sir.
Sai dai wuka da wannan. Ok, to babu komai. Hassan, ga ka a wurinmu bayan wancan karan mun neme ka, mun neme ka, bayan mun taɓa kama ka a Zariyan, mun taɓa kama ka a Abuja. Ga shi yau kuma Allah ya bamu nasara mun kama ka. Ka taɓa zuwa gidan yari?
Eh, ranka ya daɗe.
Ka je to gidan yarin da ka je bai sa ka tuba ba?
Ranka ya daɗe.
Akwai
So ɗaya ne na taɓa zuwa gidan yari.
Wajen me? Wajen fashi da makami a kashe shi? Kai wannan abin bai sanya ka ga cewa ya kamata ka tuba ba?
Ya kamata ya ce ba.
To da aka kashe yayanka, kai ma lokacin ai ka tafi da harbi, ina bindigun da aka yi harbi da ku?
Na ranka daɗe, ban taɓa aiki da bindiga ba.
To su ina bindigoginsu da suke harbi da su?
Shi ma bai da bindiga sa.
Su ai yan uwan shi ne na wancan clique ɗin ke da bindiga kenan?
Ni ranka daɗe, ni ban taɓa yin ma aiki da wasu clique ba in ba tare da shi ba. Amma shi ma wancan wanda suke tare da su ba su da bindiga.
Misali in bai baka ba, tunda ba mu taɓa ganin inda aka ciro wuƙa sharɓeɓiya aka kawo mutum za a sare shi ya ƙi badawa kuma aka bar shi ya tafi ba. Duk tafiyar da ake yi sai an yanka shi ake yi wannan. To babu komai dai. Su wa'innan kamar da kuke gani, kun san duk inda aka ce akwai ɓarawo to akwai mai siye. Wannan shi ya shahara wajen siyayya kayan wa'innan yara wanda in suka je suka yi fashi da makami suka sato suka kawo mishi zai siya. Kaɗan daga ciki, musamman ma wanda muke bincike a kai, shine wanda aka ba shi laptop. Ko da yake, me sana'a ka?
Ina sai da waya.
Kana sai da waya a ina?
Nan cikin kasuwa.
Wace kasuwai?
Nan na Kaduna.
A kasuwa da yawa a Kaduna.
Nan Baka Plaza.
Baka Plaza. Ka sayi waya. Kana sayayya a hannunsu?
Gaskiya ba na sayayya a hannunsu.
To me ne ka saya yanzu aka kawo ka?
Na sai waya ne da laptop a hannun Abubakar.
Waya guda nawa?
Waya guda uku, tab guda ɗaya.
Da wace da wace?
Da kwai iPhone 12.
iPhone 12 ɗaya. Da wace?
Da kwai 11.
iPhone 11.
Sai tab gwara ɗaya.
Sai tab kwara ɗaya. Akwai iPhone 12 Pro?
Eh.
Ko ka manta ne? Akwai iPhone 12 Pro yau, sai laptop kwara shidda.
Eh.
A jimilla nawa ka saye su gaba ɗaya?
560,000.
560,000. Wayannan ku duba, akwai iPhone 12 Pro, akwai iPhone 12 normal, akwai iPhone 11, sannan akwai tab, sannan akwai laptop guda shidda. Wannan ya haɗa ya musu jimillar kuɗi, ya siye su a matsayin naira 550,000 da 60. Nawa ake sai da iPhone 12 Pro?
iPhone 12 Pro ana sai da ta 650.
650 iPhone 12 Pro. iPhone 12 fa?
550.
550. iPhone 11 fa?
330.
330. Tab ɗin fa?
Naira 60,000.
60,000. Sai laptop guda shida wanda in kai jimillan su kayan miliyoyi ne, ya siye su a 560 ko? Bayan ya siye su, sai shi ma wannan ya zo ya siya. Ɗan matsa haka. Me sunanka?
Sunana Suleiman Abdullahi, sir.
Yawa, nawa ka sai me ka siya a hannun wannan?
Na siya laptop ne guda shida, sir.
Guda shidda.
Yes, sir.
Nawa ka sai laptop ɗin?
Da 550,000.
Ku duba ku gani, a cikin laptop ɗin da aka siya aka ɗauka laptop guda shidda, akwai iPhone guda uku. Shi wannan iPhone ɗin nan guda uku da tab, iPhone ɗin nan guda uku da tab ƙwara ɗaya ta kama mishi a matsayin 10,000. Ya saida mishi a 550,000. Dama yana saida maka laptop ne?
A'a, baya sai.
Ya kawo maka rasidi?
Bai kawo min ba, sir.
Ya kawo maka mai sayen wanda ke da laptop ɗin ya ce maka gashi?
Bai kawo min ba.
Kuma ya kawo maka jimillar laptop guda shidda domin ka siya, kuma ka siya?
Yes, sir.
To babu komai, insha Allah. So bayan kammala bincike game da kuke gani, insha Allah za mu gurfanar da su a gaban kuliya. Wannan duk wannan nasarori da kuke gani mun samu, mun same shi ne a sakamakon haɗin kai da kuma gudunmuwa da ake bamu. A kowane lokaci mukan ci dama, in ka ji wani abu ka ce wani abu, in ka ga wani abu ka ce wani abu.